Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon shiri namu na Ɗan Bare-bari TV wanda muke kawo muku a kullum ranar Juma'a. To, yau muna tare da babban baƙonmu Sani wanda yake da laƙabi da Sani Umar M Sharif, masoyan Umar M Sharif ne. Mamman Sani, barkanka da zuwa, sannan ina so ka gabatar masu sauraro kai wane ne?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barkan ku da fatan duk kowa ya sallar Juma'a lafiya ko? Sunana Mamman Sani, amma wasu na kira da Mamman Sani Umar M Sharif.
To, Mamman Sani, ga ka kai matashi ne kuma ƙaramin yaro ne dai haka, tunda a yanzu dai shekarunka gaskiya ba su da wani yawa sosai, amma kuma ga shi yau ka zo ƙasar Libya. To shin menene ka fuskanta wanda har ya baka shawa zuwa ka Libya, ko kuma wane ƙalubale ka fuskanta a rayuwa wanda ya sa ka har ka zo Libya?
Eh to gaskiya dukkanin mutum na gari ana so ya dinga tunanin da abin da zai yi a gaba. Mutum bayan da za a iya tasa ko yana karatu ko kuma bai yayi, dole sai ya san wasu abubuwa daban.
Eh, kenan ma'ana ba ka so dai a ce kai ka zauna kara zube, kana so ka fita ka je ka nemi na kanka.
Yau gaskiya da farko dai an sanya ni karatu école, ina sai iya aka hudda ni aka kai ni makaranta. Daga makaranta kuma da na dawo, dukkanin ina ganin abokanina suna huta. Sai ni tunanin ni ma bana tsaya ba, kawai zan huta.
To kamar menene ya sa kai ka fita, ko kuma su me yasa aka fidda kai? Kai ne ka fita da kanka ko kuma fidda ka aka yi? Ba a so ka yi ne ko kuma me ya faru ka fita?
A to gaskiya karatu wanda na fara a lakwal, ana son karatun nawa amma ni ne dai bana so. Ni da wasu abokaina ne muka huta. Sai aka ce tun da mun huta za a tura mu Maraɗi karatu hakan ga. Mun je hakan ga mun shekara guda guda muka dawo. Muna zama gida.
To amma da ka zauna gida kuma shin menene ka fuskanta ka gani cewa zama gida ba shi har ka yi tunanin kai za ka zo Libya? A taƙaice kai kana da aure ne ko kuma baka da?
Eh to gaskiya bani da aure gaskiya. Na so in yi shi tun ina gida kuma hakan bai samu ba.
Allah bai nufi ba kenan. To a yanzu menene gurinka a nan gaba? Yanzu gashi dai kai kana Libya. Idan kai ka zo neman kuɗi, yanzu idan ka nemi kuɗi menene kake so? Menene gurinka a yanzu idan ka samu kuɗin?
Gaskiya da ina gida na yi tunanin in fito don in samu inda zani Allah ya dafa mun taimake iyayena da kuma ƙannena. Yanzu hakan magajina yana yanzu wanga abu yake nema, yana neman ya samu shakan ga. Ƙanina shi kuma yana quatrième shi da ƙanwata yanzu.
To yanzu da zuwan ka Libya wane ƙalubale ka fuskanta? Shin neman da kake yi kana samu ne, kana jin daɗi a nan Libya, ko kuma dai baka jin daɗi, kawai tilas ce ta kama ka kake zaune a Libya, ko kuma dai ya kake ji a jikinka? Kawai kana gani yanzu tahowar da ka yi ta fi, ko kuma dai kai tilas ne ya kama ka zaman ƙasar?
Eh to gaskiya ƙasar nan dai mutum bai ya cewa ba a cewa akwai an zama gari ta ba a cewa ba daɗin zama. Saboda gaskiya da na zo ƙasar nan na ɗan yi da na sanin zuwanta. Sai wani lokacin sai na ga kamar zaman gidan ya yi idan mutum yana da sana'a, amma idan mutum yana da sana'a ya yi zaman gidan nan. Amma wannan ƙasa ba abun zuwa ba ce ba, tunda ana fuskantar matsaloli da yawa.
To yanzu a tunaninka idan ka samu kuɗi, Allah ya hore maka, dami dami kake gurin nan gaba za ka yi in sha Allah?
Gaskiya nan gaba ina burin in kyautata ma iyayena, in ba su, in ɗan sauke musu wani nauyin da Allah ya ɗora musu. Kuma idan ina so in yi aure a nan gaba in sha Allah, kuma wannan shekarar Tana iya yiwuwa in yi shi.
To gurin ka a nan gaba yanzu idan Allah ya baka kuɗin, idan ka yi aure kamar mace nawa kake gani a rayuwa za su iya burge ka? Me kuma ne tunaninka na auren, ko ka ce kai ɗaya za ka aura ko biyu za ka aura? To menene ya ja hankalinka wanda kake gani kai haka nan ne ke tunani?
Eh to shi dai aure an ce mutum dukkanin namiji na gari yana da kyau ya auri mace huɗu. To amma an ce idan ka yi adalci idan ka aure su, idan ba ka yi ba adalci ɗaya ma ka aura ya yi. An yi son ka dinga adalci tsakanin ko da mace huɗu ce ko biyu ko uku. Wannan an ce ka dinga adalci tsakanin su.
To me yasa mutane suke yawan zuwa ƙasashe ƙasar nan Libya, musamman ma mutanen Nijar? Wane ƙalubale ne mutane suke fuskanta idan sun samu kuɗin? Wace hanyoyi ne suke bi da su? Sai ka gani mutum an ce gashi ƙaramin yaro ne, wani ma ya sau biyu, uku, huɗu, manya waɗanda suke sai ka ji wani da sau biyar, shidda, bakwai har takwas har zuwa 10. Menene yake sawa suke yawan zuwa ƙasar su ba su tsayawa a ƙasar su? Ko kuma idan mutum ya zo ya samu kuɗin, wace hanyoyi ne mutum ya kamata ya bi da su domin ya ga abin ya mishi inganci?
Eh to gaskiya a cikin ƙasar Nijar akwai inda za a ce akwai matsala ma za a ce. Rashin shugaban ƙasa na gari. Komi gashi nan ya yi kuɗi sai a hankali. Talaka bai ya samun kwanciyar hankali kuma. Idan mutum ya samu wannan kuɗi, wani yana zuba kasuwa ya yi, wani kuma ko ya zuba kasuwa sai wani ya yi abin da kasuwar nan ta wargaje don su zamana shi ba ya da shi ma ba ya da. Don haka nan wasu da sun je su dawo, wasu kuma suna da abun hannunsu amma Allah ne ya ƙaddara musu sai sun sake dawowa.
To amma wannan kamar yadda ka ce wasu sai su yanda su ba su da suna fatan su gani wani cewa ko da ya zo ya nema ba. To wannan abun ana samun shi ne a ko'ina Nijar ko kuma a ƙauyuka ne aka fi yin wannan abun ko kuma a birni ne?
Eh to ko ina ba a ce ba a samu, amma a ƙauyukan dai nake ganin kamar an fi samun shi. A birnin ma ana samu, amma a ƙauyuka gaskiya yayi mahassada.
To shi amma dai a rayuwa duk mutum an ce dukkanin abin da mutum ya gani idan ya dogara da Allah. Ni dai a ganina to mutane idan da dai suna yin kasuwa ba yiwuwa a ce ko da wani abin shi ya lalace wani ba zai iya lalacewa da sauri ba, amma ba yiwuwa a ce kowa ma nashi ya lalace. Kai wane irin tunani ne kake yi kake gani matasa idan suka yi wannan abun a kuɗaɗen da suke nema abin zai fi musu inganci kuma za su fi ci gaba? Menene ya kamata su yi?
Eh to gaskiya dukkanin matashi ya kamata idan zo yayi nema ya samu wani abu ya aza wata kasuwa wacce zai kula da ita har ƙannen su tasa su ma su dinga ci a ciki. Amma dukkanin matashi yanzu a burin shi shi ya sai moto dai haka dai, sabida in yana ganin abokanshi suna da bayyada sai ka gani ya nema wani wajen kuma.
To Mamman Sani, akwai mutanen da sai in gani mutum ya zo ya nemi kuɗi kuma kuɗin da ya nema ba su ishe shi ba, sai ya ce sai ya ƙara aure ko abokin shi ya yi ko sai ya sai mashin kamar yadda ka faɗi. To kai wane irin tunani ne, wace irin shawara za ka bai wa matasa kamar wanda ba shi da ƙarfi kuma ya ce sai ya ƙara aure?
Eh to gaskiya wasu rashin godiya Allah ne ga wasu, wasu kuma suna da halin yin shi, wasu kuma ba su da halin shi. To abin da ya sa wani baya son wani ya ga yayi wani abu shi bai ba, ba su tunanin da cewa Allah ne yake ba su.
To amma a ganina ba wai su ce ba godiyar Allah ba, ai mutum ya samu. Idan yana buƙatar, ni a tunanina kamar idan yana so ya gani cewa abin da ya yi ya ishe shi, mutum kamar kuɗin da ya nema ba su ishe shi ba, amma yana da matar shi ɗaya, sai ya zo kuma ya nemi kuɗi sai ya ce sai ya je ko ya ƙara aure ko ya yi wani abu. To me ya kamata ya yi kafin a ce ya ƙara auren don saboda ya samu ya zamana tare da iyalinsa kuma yana nan yana yin wannan abun har yana juya wannan abun har a ce ya samu ƙarfin da zai ƙara aure, ba sai ya zo yana yawo cikin duniya ba, matar shi tana ganin laifin shi, iyayen shi suna ganin laifin shi, ko kuma iyayen matar, har wasu a zo a Samun wasu matsaloli matan su tafiya su ko a sake su. Me ya kamata matasa su yi game da wannan abun don a daina samun irin wannan matsalolin?
Gaskiya dukkanin masu wannan abun, ya kamata idan mutum yana da mata guda, ya nemi abinci wanda za a saya ko kuma samu wani abu da zai dinga juyawa. Amma wani baya da abin da zai dinga juyawa. Idan yana da kuɗi zai ce sai ya ƙara aure, sai ya ƙaro su kullum ba kwanciyar hankali shine wajen nema ba abinci. Kaga ya kamata kenan ya tsaya ga mata guda, ya saya abin da zai ɗan dinga juyawa da shi har Allah ya hore mai.
To yanzu kai a tunaninka, kamar yanzu kai burinka shekara nawa kake so? An san Allah yake da komai, amma kai kamar shekara nawa kake so idan ka zo ka yi Libya, in Allah ya hore maka abin da kake so, kawai ka je ka koma gida ka ci gaba da harkokinka?
A gaskiya ni na kai wajen shekara 2 ma yanzu. Na so in tai gida ta ba ta samu ba. Amma in sha Allahu ni a tunanina idan na je, to in dai ba Allah ya ƙaddara wani dawowa ba na sake dawowa ba. Zan je in saya abin da Allah ya sa na saya, wanda Allah ya ba ni in dinga jujjuyawa da shi har Allah ya sa mu dace.
To Allah ya taimaka. To ina gani wasu sai in ji an ce mutum ya yi shekara 10 a cikin ƙasar nan. Wani kuma sai ya zo ya yi wata 6, wasu su yi shekara guda su koma, wani ya zo ya yi shekara 10, 7, 8, wani ya yi 5 haka. To wane irin abubuwa ne wanda mutane suke yi suka bambanta haka? Wani sai ya zo ya yi shekaru da dama bai damu ba da ya koma gida ba. Me yake sa haka nan? Mutanen su ne ra'ayinsu ko kuma me suke yi da kuɗin? Idan kuɗi ne suke nema da yawa su tara su tai da su, ko kuma ya ne suke yi suke daɗewa a ƙasashen nan?
Eh to gaskiya wasu tafiyar da suka yo ba da son iyayensu ba. Kaga idan mutum ya taho ba albarkar iyaye, tafiyar ba ta yi riba. To abin da ya sa wasu kuma akwai abin da ya sa ba za su koma gidan ba, sai su je ƙara su zaman su nan su yi rayuwarsu. Kaga bai kamata mutum ya koma ba. Kuma idan mutum ya taho ba albarkar iyayen shi, neman baya ba kyau gaskiya.
To suna samun kuɗin wata hanya suke bi da su, ko kuma kawai ba su samun kuɗin, ko kuma in suka zo nan wurin kawai ɗakuna ne suke kama su yi ta baccin su, su yi abin da suka ga dama? Me yake faruwa? Amma wasu ai suna samu kuma su je su yi harkokinsu, in dawowan ma za su yi su dawo. Me yasa su kuma waɗannan suka ci gaba da zama har wasu ma matansu a gaji da zama da su har a kai a sake su?
To gaskiya ka san akwai wasu wanda haƙƙin matansu ne da iyayensu yake bin su. Idan suka samu abu ya albarka, wasu kuma sai su zo su yana motsi mutum ya ta boka, Eh, ma'ana caca.
Ma'ana caca kenan.
Mutum ba ya tara wani abu. Idan aikin wata ne mutum yake yi, da an bashi kuɗin ya ci ya kaɗe. Har ya je in abubuwan da gare kuma ya jingina. Kaga bayan da za a yi mutum ya samu kuɗi ya tai gida.
To kai a tunaninka wata shawara ce za ka iya baiwa matasa ka game da wannan abun? Ka ke jawo hankalinsu, shin neman kuɗin ya kamata su yi su tara su je can Nijar da su su yi abin da suka ga dama, ko kuma kana gani tsayawarsu a nan ƙasar ta fi gyara su?
A gaskiya ni a tunanina dai mutum ya nemi abin da Allah ya bashi. Ba sai mutum ya ce ya yi dogon dukiya ba. Ya nemi abin da Allah ya bashi ya tai gida gaban iyayen shi da kuma ƴan uwan shi haka dai. Ya je ya ɗan samu abin da za a ɗan dinga juyawa da shi har Allah sa ya dace.
Eh, gaskiya haka nan ne. To a taƙaice dai masu sauraro, nan za mu kawo muku ƙarshen, za mu yi muku sallama a wannan shiri namu da muke gabatar muku a kullum da kullum. To muna yi muku godiya, muna jinjina muku, muna yi muku fatan alkhairi. Daga nan mu naku TV Ɗan Bare Bari, sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku gani kuma wane baƙo za mu zo muku da shi.